Masu iya magana na cewa shekara kwana, ranar da aka daɗe ana dakonta ta iso. A ranar Asabar ɗin nan 25 ga watan Fabrairu, miliyoyin 'yan Najeriya za su fita domin kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya a ƙasar. Daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa 18, hankali ya fi karkata ga huɗu da suka haɗa da na jam'iyyar APC mai mulki, da na jam'iyyar Labour, da kuma na NNPP, sai kuma na babbar jam'iyyar adawa ta PDP. Shin ta yaya shirye-shiryen zaɓen suke? Ya batun canjin kuɗi yake shafa harkokin zaɓen? Sannan yaya batun tsaro a lokacin zaɓen? Za mu tattauna da masu ruwa da tsaki a cikin wannan shiri na musamman kan zaɓen Najeriya na shekarar 2023. Tare da ni, Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC. Masu kallo, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin. Kawo yanzu dai za a iya cewa an kammala dukkan shirye-shirye na gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokokin ƙasar. Shugaban hukumar zaɓen Najeriya INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce tuni hukumar ta kammala aikawa da kayan zaɓe zuwa sassan ƙasar. Farfesa Yakubu ya ce jami'ai 1,642,385 ne za a yi amfani da su a rumfunan zaɓe da cibiyar tattara sakamakon zaɓe a faɗin ƙasar. Kazalika shugaban INEC ɗin ya ce daga cikin mutane miliyan 93,469,000 da guda takwas da suka yi rijistar katin zaɓe, mutane miliyan 87,209,000 da guda bakwai ne suka karɓi katunansu. Wato akwai katunan zaɓe miliyan 6,259,229 da ba a karɓa ba. Sai dai duk da wannan shiri da hukumar zaɓen da sauran hukumomin masu ruwa da tsaki musamman a fannin tsaro suka yi, akwai abubuwa da dama da ke ɗaukan hankali a game da zaɓen. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, mun gayyato Hajiya Zainab Aminu Abubakar, jami'a a hukumar zaɓen Najeriya INEC, da kuma Malam Isa Garba, babban jami'in shirye-shirye a cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa ta ci gaban al'umma CITAD. Barkanku da kasancewa tare da mu.
Barkanmu da warhaka.
To bari mu je ga Alhassan Bala domin yi mana matashiya a game da shirye-shiryen da hukumar zaɓen ƙasar ta yi.
Kawo yanzu za a iya cewa an kammala dukkan shirye-shirye yayin da miliyoyin mutane za su kada ƙuri'a don zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokokin tarayya. Kimanin mutane miliyan 87,200,000 ne suka karɓi katinsu na yin wannan zaɓe daga cikin miliyan 93.5 da suka yi rijista. Akwai rumfunan zaɓe 176,846 a faɗin ƙasar. Sai dai hukumar zaɓen ta INEC ta ce daga cikin adadin ba za a gudanar da zaɓe a rumfuna 240 ba saboda babu mutane da suka nuna sha'awar yin zaɓe a wuraren. Tuni hukumar ta INEC ta kammala aikin raba kayan zaɓe a dukkan wuraren da zaɓen zai gudana. Hukumar ta kuma sanar da cewa jami'ai 1,642,385 ne za su yi aiki a cibiyar tattara sakamakon zaɓe da kuma rumfunan zaɓe a faɗin ƙasar. Shugaban hukumar zaɓen Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya jaddada shirin hukumar zaɓen na tabbatar da an yi zaɓe ba tare da wata tangarɗa ba. Mu dai a namu shirin babu wata matsala da ma'aikata da kayan zaɓe da muka tura jihohi da rumfunan zaɓe suka samu. Akwai kyakkyawan muradi da zumuɗin mutane wajen ganin sun kaɗa ƙuri'a. Haka mu ma muna da tabbacin cewa za mu jajirce don ganin mun samar da sahihin zaɓe. 'Yan makonni gabanin zaɓe na Asabar ɗin nan, hukumar INEC ta gudanar da zaɓen gwaji a wasu yankuna na Najeriya domin gwada ingancin na'urori da kuma tsarin zaɓen na bana. An samu gagarumar nasara a zaɓen na gwaji, amma akwai 'yan matsaloli da aka fuskanta waɗanda hukumar ta INEC ta ce za ta magance su kafin zaɓen na wannan Asabar. Rumfunan zaɓe za su kasance a buɗe daga 8:30 na safiyar Asabar zuwa yamma. Alhassan Bala, taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
A gaishe da Alhassan Bala. Hajiya Zainab, bari in fara da ke.
Wani ƙarin bayani za ki yi mana a game da shirye-shiryen da kuka yi?
A hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta kawo yanzu ta yi nasarar raba kayayyakin zaɓe wanda tun mako 2 da suka wuce an riga an raba non-sensitive materials, wato kayayyaki da ba masu mahimmanci sosai ba. Daga jiya kuma aka fara raba masu mahimmanci sosai, wato takardar kaɗa ƙuri'a da takardar rubuta sakamakon zaɓe. Aka raba su zuwa ƙananan hukumomi, yau ɗin nan kuma aka raba zuwa gunduma-gunduma, ta inda zai ba da damar rabawa zuwa rumfunan zaɓe domin a buɗe su ƙarfe 8:30 na safe kamar yadda aka tsara. Hukumar zaɓe ta yi taro na musamman da jami'an tsaro wanda suka tabbatar mana da cewa za su ba da dukkan tsaron da ake buƙata domin gudanar da zaɓen. Ta yi shiri na musamman da ƙungiyar direbobi, kamfanin masu sufuri, wanda dama su suke jigilan kayayyakin zaɓe da ma ma'aikatan su kai su su kuma ɗauko su. An saka hannu kan yarjejeniya da za su yi wannan jigilar kamar yadda aka saba. Kuma tuni sun cika wannan alƙawarin, tun da yanzu haka an fara jigilan ɗaukan kayayyakin zaɓen. An ɗauka daga jihohi zuwa ƙananan hukumomi, daga ƙananan hukumomi zuwa gunduma, inda za a je zuwa rumfunar zaɓe ɗin. Saboda haka hukumar zaɓe a shirye take tsaf domin gudanar da wannan zaɓen kamar yadda ta tsara shi.
To Malam Isa Garba, bari in zo gare ka. Kasancewar ku masu sa ido akan wannan zaɓe, kawo yanzu yaya kake ganin shirin da aka yi?
Daga abubuwan da muke gani daga ita hukumar zaɓe da kuma sauran masu ruwa da tsaki a harkar ita wannan zaɓe, za mu iya cewa akwai gagarumin shiri, wanda kuma shiri ne wanda za a iya cewa akwai alamu na gamsuwa da irin tanadi da aka yi ta dukkan ɓangarori. Musamman abin da ya shafi ita hukumar zaɓe, akwai gagarumin shiri da ta yi musamman na isar da kayayyaki da ake buƙatar domin wannan yin zaɓe zuwa ga mazaɓu da ake da su a ƙasa. Musamman a nan Kano, za a samu cewa an riga an fara shirye-shirye tuntunin ne wajen ganin cewa kayayyakin da ba masu mahimmanci ba sun fara isa zuwa ga mazaɓun da ko kuma a ce ƙananan hukumomi da ake da su guda 44 a faɗin jiha ɗin. Sannan kuma ya zama an bi su da kaya masu mahimmanci, kuma dukkanin kayayyakin da aka fitar da su an fitar da su ne cikin sa ido na masu ruwa da tsaki da suka haɗa da su ƙungiyoyi masu sa ido da ma wato kenan su masu wato kenan wakilai na jam'iyyun siyasa da suka shiga ita wannan takara. Saboda haka abubuwan da muke gani akwai wannan ci gaba ta wannan ɓangaren, da kuma irin yadda ita hukumar zaɓe take sanar da masu ruwa da tsaki halin da ake ciki a kusan dukkanin lokutan da ake buƙata, saboda ya zama cewa kowane ɓangare na wato kenan waɗanda abin ya shafa sun samu bayanai da suka na gamsuwa wajen ganin an isar da shi wannan, an samu cikakken bayani don al'umma ta san halin da ake ciki. A ɓangaren su jami'an tsaro, za ka samu cewa su ma dukkan ɓangare su ita hukumar 'yan sanda wanda ita ke take jagorantar sauran jami'an tsaro a wajen isar da wato tabbatar da cewa an samu gudanar da shi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da an samu wani tasgaro da ya shafi wato gudanar da shi zaɓen ba, tana aiki hannu da wato kafaɗa kafaɗa da kafaɗa da sauran jami'an tsaro wajen ganin cewa an tabbatar da shi wannan tsaro ɗin. Za ka samu a lokacin da ake raba kayayyaki, ana raba kayayyakin ne cikin rakiya ta jami'an tsaro. Kuma zan iya tuna ko yau wajen ƙarfe 2 na agogon Najeriya a juma'an nan, na shiga ita hukumar wato kenan zaɓe ta nan jihar Kano, yadda Na ga irin tanadi na jami'an tsaro da aka yi wajen tabbatar da cewa an ba wa ita wannan hukuma da kuma kayan da za a yi wannan zaɓe da shi kariya, wani irin abu ne da za mu ce za mu mun gamsu da shi wannan tsari ɗin. Duk da cewa a misali a nan jihar Kano, a gab da za a rufe yaƙin neman zaɓe, an sami wato kenan wani tafo mu gama tsakanin wasu magoya bayan wasu jam'iyyu wanda ya ɗan haifar da wata hatsaniya. Za ka samu cewa a wannan gurin masu jami'an tsaro sun nuna bajinta, inda da faruwar al'amarin ya zama cewa sun kawo ɗauki gurin.
To za mu sake dawowa gare ku. Kamar yadda na faɗa a baya, zaɓen da ya zo ne a daidai lokacin da jama'a ke fama da ƙarancin kuɗi sakamakon sabon tsarin canjin kuɗi da aka ɓullo da shi a ƙasar. Ƙarancin sabbin takardun naira ɗin da ya shafi shirye-shiryen mutane da hukumomi na gudanar da zaɓen. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga Jos.
Wasu 'yan Najeriya kenan suke tattauna halin da suka tsinci kansu game da ƙarancin kuɗi. Dokar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta aiwatar ta hannun babban bankin ƙasar wato CBN na sakewa takardun kuɗin ƙasar wato nerori fasali ta shafi dukkanin fannonin rayuwar 'yan ƙasar, musamman in aka dubi yadda dokar ta rage ƙarfin aljihu da ya kai ga rashin walwala.
Gaskiya ƙarancin takardun nerorin nan sun samu a wani mugun hali, halin da ba mu taɓa shiga irin shi ba, wanda yanzu mutum da kuɗin shi aljihu sun dawo wani lambobi, sai ka je kowa ka je kana ba shi ga ka da kuɗin ba talaka ba, da kuɗin mu an mayar da mu mabarata.
Harkokina na yau da kullum ne wanda yake dole sai da kuɗi a hannuna zan je in ga abin da zan saya, in je in bukatuna in tura da shi, tun da muna saya a nan ne cikin garin Jos, daga nan mu aika shi zuwa Lagos. To yanzu sanadiyan ƙarancin rashin kuɗin ya janyo abubuwa sun zama na ƙasa sosai a cikin tafiyan harkokinmu na yau da kullum na kasuwancinmu.
Ka je wajen mai POS zai ce maka ba shi da cash. Har ya kasance ma wajen POS ma fa booking ake ma, haƙuri ake bayarwa, sai a dinga ce maka 1,000 za ka samu. Kuma gidanka ma abin da za ka ci a gidanka ya fi ƙarfin 1,000.
Ga 'yan Najeriya, zaɓuɓɓukan shekarar 2023 sun zo cikin nasu irin yanayin. Cikin batutuwa da a yanzu haka ke cazawa 'yan ƙasa kai babu kamar matsalar ƙarancin takardun nerori a hannun al'umma. Abinda da dama suka ce ya jefa su cikin halin ƙaƙanikayi. Har ma suna gani zai shafi damarsu ta fitowa su kaɗa ƙuri'arsu a lokacin zaɓuɓɓukan.
Ni kan kaina in dai babu kuɗin nan ba abin da zai sa in fito zaɓen nan. Dalili ko shine ya kamata kafin in fito filin zaɓe in bar abu a gida wanda za a ci, nima in fito ciki na a cike. Kaga zan fito da ƙarfi na in zo in bi wannan layin da zan yi awa 2 ko awa 3 in zo in zaɓi wanda nake so.
A wannan ƙarancin kuɗi ya shafe mu. Tunda halin da ake ciki mai yanzu tafiya nake son yi, ba ma kuɗin 1,000 nake nema tun safe in samu, ba kuɗin da zan tafiya in je garinmu ne zaɓe. Saboda haka wannan abu ya kawo mana naƙasu sosai wannan abu.
Wannan ma abin da mutane ba su ganewa a karkara fa akwai wanda za su yi tafiyan tsawon kilomita 5 ko kuma su hau mashin su je zaɓe. Yanzu ba ma mai, kai ko akwai mai din ba kuɗin da za ka sayi mai din a kauyukan nan ba POS, ya za su je su yi zaɓe?
Ka gani dai ina da kuri'a mutum huɗu, amma haka tun da duk da abu ya zama wani iri, dole haƙuri da haka haƙuri za mu yi mu zauna a nan, ba za a zaɓi da mu ba tun da ba mu da kuɗi.
Hatta 'yan siyasa wannan lamari ya shafe su, haka ita ma hukumar zaɓen ƙasan wato INEC.
Ni yanzu ya kamata kowane rally na nan, amma ina son tabbatar maka ina ji na attending only about 8 or 9 rallies out of 36 and Abuja 37. So because of ƙarancin kuɗi. So ba ma wai campaign council kadai ba or campaign rallies ba, kowa ma ya shafe ta, hatta INEC wayanda za su tura karkara, za su tura su da POS ne? A karkaran ma ba POS, ko in suka je ba za su bukaci cash ko kuɗi da za ko su siya pure water ko ruwa da za su sha ba.
Duk da wannan ƙalubale da mutane suke cewa wannan doka ta jefa su ciki, da dama sun yarda cewa dokar doka ce mai kyau, sai dai lokaci da aka ɗiba ne a ganin su ya yi ƙaranci.
Kamar yadda maganganu muka ji ana maganan shugaban ƙasa yana maganan yana so a samu 'yanci ne, kowa ya je zaɓi wanda yake so, domin ya ga duk wanda ya cire kuɗi ya bayar a Najeriya shi yake cin mulki, kowane irin hali ne kuma da shi. To kuma tunda kuna son ku zaɓi wanda kuke so a ranku, wanda zai gyara muku abin da kuke nema, ku sami 'yancinku, ku samu rayuwanku mai kyau, to dole sai kun yi haƙuri ba ku karɓi kuɗin shi ba. Duk wanda ya fito da shugaban shugabanci, kowane irin shugabanci ne, zai cire kuɗi ya baku, to ku tabbatar da cewa sai abin da ya ga dama ya muku.
Policy ne wanda yana da kyau, amma timing din is very very wrong. Kuma process da aka ɗauka na gudanar da process na da changing kuɗaɗen gaskiya bai yi kyau ba.
Daga Jos a Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
A gaishe da Ilyas Kasimu. Hajiya Zainab, ta yaya wannan ƙarancin kuɗin ya shafi aikin zaɓen shugaban ƙasar nan?
A hukumar zaɓe akwai mutane da take ɗauka aiki na wucin gadi wanda suke taya ta gudanar da zaɓe. Akwai wanda ana amfani da asusun banki ne a biya su kuɗaɗensu, kamar jami'an da suke aiki a rumfunan zaɓe ɗin. Akwai kuma waɗanda ana amfani da tsabar kuɗi ne a biya su. Misali direbobi da suke mana jigilan kaya da ma'aikatan zaɓe ɗin. Wannan ƙaranci na kuɗi, matsalar ƙarancin kuɗi ya sa shugaban hukumar zaɓe ya kai ziyara wurin shugaban babban bankin Najeriya, inda ya je ya koka mishi ya kuma nuna mishi buƙata na a samar masa waɗannan kuɗaɗen da zai biya waɗannan fanni na mutane wanda suke buƙatar a biya su kuɗi tsabarta. Shugaban babban bankin Najeriya kuma ya yi alƙawarin cewa za a duba lamarin, domin harka na gudanar da zaɓe ba abu ne da ya rataya a wuyan hukumar zaɓe kaɗai ba, abu ne da duka waɗanda suke da hannu a ciki ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ga hakan ya tabbata. Kuma alhamdulillah rabbi an samar mana dukkan kuɗaɗen da muke buƙata domin ya ba da damar gudanar da zaɓen. Shi yasa ma aka ga mun ci gaba da aikinmu kamar yadda aka tsara kasancewarsa.
To Malam Isa, ka ji a cikin rahoton Ilyasu yadda wasu mutane ke cewa da wuya su fita yin zaɓe saboda rashin kuɗi a hannu. Shin kana ganin wannan babbar matsala ce da za ta shafi masu zaɓe da yawa?
Shi abin da ya shafi ƙarancin kuɗi yana da nasa ɓangarori da dama da zai iya taka rawa wajen fitowa ko rashin fitowar mutane su zo su yi wannan zaɓe. A ɓangare na farko da kuma cikin sauƙinsa shine cewa a lokacin da ake wa gudanar da shi zaɓe ɗin, mutane za su yi zaɓe ne a inda suka yi wato ke yanki katin zaɓensu. Saboda haka waɗanda misali suke ayyuka a gurare masu nisa ko suka je neman kuɗi a guri mai nisa da inda suka wato yanki katin zaɓensu, wanda kuma nan ya kamata su koma don su yi zaɓe, zai iya shafar su wajen ganin cewa ba su samu damar da suka biya kuɗin mota suka koma wato gurarensu da za su yi zaɓe ba. Wannan zai iya taka rawa a wajen hana su waɗannan mutane samun damar ya su je su kaɗa ƙuri'unsu a inda ya kamata su yi zaɓe. A ɓangare guda kuma waɗanda dama inda suke wato kenan a nan za su yi zaɓe bai shafi sai sun yi wata tafiya ba, ina ga ba zai haifar da wani abu ba illa iyaka wataƙila ya zaburar da su waɗannan masu zaɓe wajen ganin cewa sun shiga an dama da su a wajen gudanar da gwamnati a ƙasarsu, ko ba komai za su yi amfani da shi katin zaɓensu wajen ba da gudunmawarsu ganin cewa an zaɓi shugabanni waɗanda za su gudanar da al'amura a cikin ƙasa, wanda kuma su yake abubuwan da za a gudanar a gwamnatance yake shafar su. Har wala yau kuma zai taimaka ɗin, duk da cewa shi mai aikata laifi ko a kowane lokaci idan aka fito da wata dabara da za a doɗe Yanda yake aikata laifinsa, to in jajirtaccen mai aikata laifi ne, za ka samu cewa ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya fito da wata hanya. Bayanai da ake samu shine cewa duk da ƙarancin wato kenan takardun kuɗi a hannun al'umma saboda wannan tsari da aka fito da shi, ya nuna cewa 'yan siyasa ɗin sukan yi amfani da asusun banki wajen wasu hidimominsu da yadda suka gabata. Kuma har yanzu akwai tsoro da mutane suke da shi cewa idan ba su masu ruwa da tsaki, musamman jami'an tsaro, sun sa ido ba, akwai yiwuwar 'yan siyasa su yi amfani da wannan dama ɗin wajen ganin cewa sun cimma burinsu. Misali cewa a lokacin da babu isassun takardun kuɗi a hannun mutane wajen gudanar da harkokin rayuwarsu, idan an ba a sa ido ba, 'yan siyasa suna iya amfani da ƙananan abubuwa da da ma can mun san ana amfani da su wajen ganin cewa an sayi ƙuri'a. Misali, idan aka koma karkara, za ka samu cewa a da ana iya amfani da wato 'yan ƙwarorin magi ko ledodin taliya ko kuma omon wanki a sayi ƙuri'a da shi. To a lokacin da ya zama mutane yanzu ba su da wadatattun kuɗaɗe da za su yi wato hidimomi na yau da gobe, idan ba jami'an tsaro da dukkan masu ruwa da tsaki sun sa ido ba, akwai yiwuwar cewa yanzu 'yan siyasa za su fitar da dabarun wato amfani da kayan abinci da kuma kayan buƙatu na yau da kullum wajen amfani wajen sayen ƙuri'ar mutane, musamman wato kenan mutanen da ba su da isasshiyar wayewa na ganin cewa sun yi zaɓe bisa ra'ayi da 'yanci da kuma wato kenan ba da gudunmuwa wajen samar da shugabanni da za su zama cewa sun biya musu muradunsu na yau da gobe ba.
To za mu sake dawowa gare ku. Wani lamari kuma da ya ta jan hankali yayin da zaɓen ya karato shine batun tsaro. A watannin baya 'yan bindiga sun yi ta kai hare-hare kan jama'a da ofishoshin hukumar zaɓe da ma ofishin 'yan sanda. Kwanaki 2 kafin zaɓen, 'yan bindiga suka kashe ɗan takarar sanata a Enugu ta Gabas, abin da ya tilasta ɗage zaɓen a yankin zuwa 11 ga watan Maris. Akwai kuma fargabar samun tashin hankali, ko da yake 'yan takarar shugaban ƙasa 18 sun rattaba hannu akan yarjejeniyar tabbatar da an yi zaɓen cikin lumana. Gwamnan jihar Niger a Najeriya, Abubakar Sani Bello, ya ba 'yan siyasa shawara a game da zaman lafiya.
Dama zaɓe mu Allah ya mu 'yan adam daban-daban muke. Akwai wadda in aka yi zaɓe aka ce ya faɗi zai amince, akwai wanda ba zai amince ba. Amma ina kira ga al'umma ko kuma 'yan takara, in aka yi zaɓe ba ka sami yadda kake so ba, in dai zaɓen nan an yi shi cikin adalci, to abin da zan ce shine ka yi haƙuri, ka yi addu'a, wani lokaci Allah ya baka. Duk abin da ka ga baka samu ba, to Allah bai rubuta za a baka ba. Duk abin da ka ga rabonka ne, babu wanda ya isa hana ka. In ko duk da wannan bai maka ba, to akwai ƙa'ida, sai ka je kotu. Akwai tribunal, bayan tribunal akwai kotu. Saboda haka kar a jawo rigima, kar a yi rikici, kar a yi faɗa har garin maganan abin da bai kai kawo ba wani ya je ya ciwo ko kuma ya rasa rayukan shi. Akwai hanyoyi da yawa da za ka bi in kana ganin an toshe hakkinka. Kuma hanyar ɗaya daga cikin hanyoyin da kamar na faɗa, in ka ga ba za ka yi haƙuri ba, shine ka je tribunal ko ka je kotu.
To madalla. Madalla, gwamnan jihar Niger kenan Abubakar Sani Bello. Malam Isa Garba, bari in zo gare ka. Akwai wata ƙungiya mai suna Clean Foundation. Gabanin wannan zaɓen ta fitar da wani sakamakon bincikenta inda take cewa wurare biyu ne kawai a faɗin Najeriya, Kano da Jigawa, take da yaƙinin za a yi zaɓe ba tare da wata barazana ba. Shin yaya kake ganin tanadin tsaro da aka yi ma wannan zaɓen?
Wannan lalle akwai wannan barazana ta ɓangarori da dama da suke tafiya, wanda kuma su jami'an tsaro Ko a wato kenan a zama da aka yi na wato hira da 'yan jarida da shi shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta suka yi da kuma shi babban wato ke jami'in 'yan sanda na ƙasa, Inspector General of Police, suka yi da a ranar Juma'an nan, shi shugaban 'yan sanda ya sake jaddada cewa sun yi shiri na musamman wajen ganin cewa an iya wato kenan sun tunkari dukkan matsalolin tsaro da ake fama da su, duk da cewa ya sake jaddada cewa lallai a wasu guraren akwai wato kenan matsaloli na sosai wanda ke suna buƙatan su sake tunkarar su sosai. To amma duk da haka, wato kenan ƙarfin gwiwa da muke samu daga su jami'an tsaro yana nuna cewa akwai ci gaba, sai dai abin da ba za a rasa ba na daga ƙalubale. To amma a lokaci guda kuma, lokacin da hankali yake karkata wato kenan matsalolin tsaro da aka san su na yau da kullum na abin da ya shafi wato kenan wato tsageru na ɓangaren na abin da suke faruwa na irin wato ɓangaren kudu maso gabar da kudu maso yamma a Najeriya, da kuma abin da ya shafi 'yan fashin daji da kuma wasu 'yan neman fansa a sauran sassan Najeriya, da ma sauran matsalolin wato na tsaro. Har wala yau mu a cibiyar fasahar sadarwa da ci gaban al'umma ta CITAD muna sake kuma a gano wani ɓangare da har ko a yau ɗin nan muka kira ga hukumomin da suka shafa wajen ganin cewa an sa ido. Wannan kuma shine cewa a
To malama, bari je ga Malama Zainab. Me za ki ƙara akan wannan lamari na tsaro?
Kamar yadda nake faɗi har kullum, shugaban hukumar zaɓe ya faɗa ya kuma nanatawa. Hakkin hukumar zaɓe shine shirya zaɓen da kuma gudanar da ita. Amma alhaki na samar da tsaro ya ta'allaka ne a wuyan jami'an tsaron. Kuma hukumar zaɓe tana aiki tare da jami'an tsaron, kuma sun tabbatar mana da cewa tsaron zai inganta, zai ba da daman da za a gudanar da wannan zaɓen. Da abokin tattaunawa na ya faɗi ɗazu, an yi taro tsakanin shugaban hukumar zaɓen da kuma Inspector General na Police, ta inda ya daɗa jaddada mana cewa sun shirya tsaf domin gudanar da wannan zaɓen. Har ya shaida cewa sun ɗauki jami'an tsaro 425,106, waɗanda za a suka haɗa daga jami'an 'yan sanda da na civil defense da na fararen kaya, gamayya dai na jami'an tsaron wanda suke ba da tsaron da ake buƙata. Saboda haka ya sha alwashin cewa sun samu rahotanni daga ƙungiyoyi masu saka ido kan siyasa da kuma su ma nazarinsu da bincike da suka yi, sun samu rahotannin wurare da ake kira flashpoint wanda ana sa ran za a iya samun tashin hankalin, kuma sun yi ƙoƙari sun saka jami'an tsaro da yawa a waɗannan wuraren ta inda za su iya kwantar da wannan tarzoman idan ma ya taso. Ya kuma tabbatar wa al'ummar Najeriya cewa shi matsala na tsaro ba abu ne da za a fito a faɗa wa al'umma cewa ga abin da aka yi ko ake yi ba, amma dai sun shirya tsaf don ba da wannan tsaron da ake buƙata.
To za mu sake dawowa gare ku. Masu kallo, shirin na musamman ne na kan zaɓen Najeriya ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
To yanzu kuma bari mu je ga wasu 'yan Najeriya da ke zaune a wasu ƙasashe. A Ghana akwai 'yan Najeriya da dama da ke gudanar da sana'o'i. A birnin Kumasi wasu 'yan Najeriya da ba su iya koma a ƙasar su yin zaɓen ba saboda matsalar tsaro da kuma ƙarancin sabbin kuɗi, sun koka da yadda babu wani tsari da zai ba 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje damar yin zaɓe. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoton daga Kumasi.
Kumasi na daga cikin biranen da al'umman tarayyar Najeriya ke kaura zuwa domin aiwatar da sana'a. Na daga cikin sana'o'in da al'umman Najeriya ɗin suka fi aiwatarwa shine sai da sayarwa da sana'ar fawa da dai sauransu. To sai dai yayin da zaɓen Najeriya ke karatowa, akasarinsu masu ɗauke da katunan zaɓen Najeriyar na son komawa gida domin kada kuri'arsu a zaɓen, amma bisa wasu dalilai ba za su iya zuwa ba.
Shine matsalar tsaro. Idan muka tashi daga nan kuma shi garin da muke Sabon Zango, gidan Sarkin Fawa Sa'idu, to har mu kai Afalawo muna cikin natsuwa. Na biyu, tun daga Afalawo idan muka tsallaka Lume, kuma daga nan har mu kai Same muna cikin natsuwa. Na biyu, daga Same to lokacin kuma mun shiga fargaba kenan, kuma har mu kai inda za mu je, domin muna tunanin kidnapping da wasu abubuwa waɗanda dai ba san faɗa su muke ba matsayinmu na 'yan Najeriya. Amma addu'anmu dai shine Allah ya taimake mu. Lalle hakika mun so mu je mu yi zaɓe, domin muna dai ƙara da addu'a cewa Allah ya mana maganin waɗannan matsalolin.
Lallai na yunƙura tafiya ranar Talata da ta gabata domin in je in yi zaɓe, domin ina da kishin ƙasata. To amma dalilin da ya hana ni zuwa dalili kusan guda ne mai ƙarfi. Dalili shine canjin kuɗin da aka yi. Sakamakon nan sabon kuɗi bai zo ba, kuma can ɗin ma sabon kuɗin yana da wahalar samu ga waɗanda suke zaune can, ballantana mu da muke nan wajen ƙasar Najeriya. A wannan shine dalili na mafi ƙarfi wanda ya hana ni zuwa a yanzu, na dakatar da zuwa, saboda sakamakon yanzu in na canji tsohuwar naira ma wahala zan yi, ta zama min kamar takarda.
Kuma kaga muna nan akwai da yawa inda ke son su je wurin su yi zaɓe, to amma yanayi na ƙasa da yanayi wanda rayuwa take ciki na kunci, wa hususan canza kuɗin da an kai, matsala ta rage ta yi mana yawa, shi yasa ba mu samu mu zo, saboda kuɗin mota ma yau misali idan zaka je Najeriya ka zo nan, at least 20 million ba su kai ka, 20 million ba su kai ka, ko baka da kaya ba su kai ka gida ka je ka dawo nan ka yi zaɓe. To ina ka ga wa'annan ainihin kuɗin da zaka je ka yi wannan aikin?
Fatan su shine da gwamnatin tarayyar Najeriya ta samar da dokar da zai baiwa al'ummar Najeriya masu zama ƙasashen ƙetare damar kada kuri'a a duk inda suke.
Muna roƙo ga gwamnati, kaga 'yan uwanmu Nijar maƙotanmu ne, suna aiko ma 'yan uwansu akwatin nan zaɓe, suna zaɓe nan, sun yi rijista nan ba da jimawa ba, mu da su ne muna gani. Ya kamata da mun samu irin wannan hurriya da mun gode ma shugabobinmu na arewa.
Muna matuƙar so ya kasance mu ma mun samu kamar yadda mutanen ƙasar Nijar suke idan lokacin zaɓen su ya kai suke samun damar da hukumar su take kawo musu akwatunan zaɓe da suke iya yin zaɓe a wajen ƙasarsu, ake kai musu result ƙasarsu ta Nijar. Da ya kamata mu ma mahukuntanmu kamar yadda muka kasance matafiya a wata ƙasa wajen ƙasarmu Najeriya muke harkokinmu na sana'a. Ya kamata a ce shugabanninmu sun duba mu su kawo mana irin waɗannan abu, domin wannan abu yana daga cikin abubuwan da suke kawo ci gaban ƙasa, suke kuma ƙara zaburar da wanda duk yake a wata ƙasa ta wajen ƙasarsa, suke zaburar da shi kishi na ƙasarsa.
Kamar mu da muke waje, da ya kamata su kawo mana wani abun akwatin zaɓe misali wanda za mu bayyana kishinmu a nan ɗin, sai a kai musu result ɗin a can. To amma kuma hakan ma ba mu samu ba.
Hamza Adam, taskar VOA daga Kumasi, Ghana.
A gaishe da Hamza Adams. A Nijar mai maƙwabtaka da Najeriya, akwai 'yan Najeriya da dama da suke gudanar da sana'o'insu a can, inda suke zama tare da iyalansu. Wasunsu sun yi shirin komawa ƙasarsu domin ganin an dama da su a wannan zaɓen.
Amma akwai wasu da suka ce ba su ga wani dalili da zai sa su zuwa Najeriya yin zaɓen ba. Ko me yasa hakan? Yusuf Abdullahi Ayamai ya aiko mana da wannan rahoton.
A yayin da ake ci gaba da gudanar da shirye-shiryen babban zaɓen Najeriya na shekarar 2023 a wannan Asabar mai zuwa, 'yan ƙasar ta Najeriya da ke da zama a jamhuriyar Nijar na bibiyar yadda al'amuran wannan zaɓen ke gudana a ƙasar su. Da dama dai daga cikinsu sun bayyana yadda wannan zaɓen ke da muhimmanci a wajensu, musamman ma idan aka yi la'akari da halin da ƙasar ke ciki, wacce ke fama da matsalar tsaro da tattalin arziki da dai sauransu. Don haka suka ce ba za a bar su a baya ba wajen kaɗa ƙuri'a.
Matsayina na ɗan ƙasa ɗan Najeriya, na mallaki kati na a tun wancan zaɓe da aka yi wanda ya gudana. Yanzu haka a nan tare da ni, idan za ka iya gani, ina tare da katina na jefa ƙuri'a, kuma insha Allahu za ni yi aiki da shi domin ganin na zaɓi shugaba na gari a ƙasata insha Allahu.
Yana nan muna ta shirye-shiryen koma gida Najeriya domin zaɓen shugaba na gari insha Allah ta'ala a wannan kakar zaɓe mai zuwa na 2023, domin mu tabbatar da shugabanci na gari. Kamar yadda muka sani cewa halin da ƙasar mu take ciki, idan ba a samar da shugabanci na gari ba, da al'umma za su kasance irin halin da ake tafiya yanzu, abubuwa su kasance babu tsari kamar yadda ake tafiya yanzu, abubuwa sun lalace, sun lalace fiye da yadda za ka yi tsammani.
Idan muna da hali, muna fatan Allah ya sa mu je mu zaɓi wanda ya kamata, kuma muna fatan Allah ya ba mu shugaba na gari.
To sai dai a yayin da wasu 'yan ƙasar ta Najeriya da ke da zama a jamhuriyar Nijar ke zumuɗin zuwa ƙasarsu domin kaɗa ƙuri'a, wasu 'yan ƙasar sun bayyana cewa magana zuwa ƙasarsu domin kaɗa ƙuri'a a kai kasuwa.
Idan na ce zan koma, yanayin yadda ma ƙasan take ciki yanzu na matsalan canjin kuɗi da sauransu, na tsaya na ɗan yi tunani kawai in yi haƙuri tun da azumi ma ya gabato, in yi haƙuri kawai, kwanakin ba su da yawa. Amma muna nan muna addu'a akan zaɓen nan da za a yi, Allah ya kawo mana canji mafi alheri, Allah ya zaɓa mana shugaba mafi alheri.
Ina daga cikin matasa masu yanci, ina da katin zaɓe na kaɗa ƙuri'a, amma a gaskiya ban da ra'ayin in je in kaɗa ma wani ƙuri'a na. Zaɓe na so biyu kenan ina zaɓe, 2015 da 2019. Ana zuwa a sha wahala gurin kaɗa zaɓe, layi a sha wahala, mun sha wahala, mun zaɓa 'yancinmu, muna tunanin za a mana alkhairi, ga abin da ya zo yana biyo baya da yanayin yadda ba ma jin daɗin kasancewar mulki.
Ka san kakan je kai abu ne idan kana da tunanin ma za ka samu adalci a kai. To amma abin da kai ma da kanka kake tunanin ko da ka je ka yi ba za ka samu abin da kake so ba, so ba amfanin ka koma ka yi sa.
Fatan dai 'yan Najeriya shine a gudanar da wannan zaɓen na ranar Asabar a cikin kwanciyar hankali da lumana. Yusuf Abdullahi, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Yusuf Abdullahi. Yayin da wasu 'yan Najeriya da ke zaune a Nijar mai maƙwabtaka suka ce ba za su koma domin yin zaɓen ba. Mun haɗu da wani matashi da ya niƙi gari daga wata uwa duniya domin yin zaɓen.
So sunana Anas Muhammad Sani, ɗalibi ne a University of Westminster. Ina karantar ilimin harsuna kenan za a ce, English Language and Linguistics, kuma ina masters level ne. Na baro London yau na shigo Qatar, yanzu haka ga na iya faɗin Qatar akan hanya ta komawa gida Nigeria saboda in gudanar da zaɓe. Zaɓen da za a yi a sati mai zuwa ranar 25 ga wata Isaki. Ranar 25 ga watan biyu 2023. A matsayina na ɗan ƙasa na gari zan tafi in kaɗa ƙuri'ata, in jefa ƙuri'ata, sannan kuma in gudanar da in ba da 'yancin, in miƙa 'yancin kaina, in gamsu cewa ni ma ƙuri'ata ta yi counting a matsayina na ɗan ƙasa na gari. Sannan an gama zaɓuɓɓuka da na shugaban ƙasa da na gwamna, sai kuma in koma makaranta in ci gaba da karatu.
To bayan Anas Muhammad Sani ya isa Abuja, Alasan Bala ya tattauna da shi akan abin da ya sa ya yi tafiyar kilomita sama da 5,000 da iyalan shi domin ganin ba a yi wannan zaɓe ba da shi ba.
A matsayina na wanda ya tafi makaranta London a last year September, na jin wata 4 kenan zuwa 5 da suka gabata, so na ga cewa ya zama wajibi ni ma a matsayina na ɗan ƙasa, a zaɓe ya zo 2023, ba taɓa yin zaɓe da ban yi ba tun da na kai shekarun zaɓe ta tsawon shekarun da na kai shekarun zaɓe, shekara 18.
So yanzu ma kuma na ga dacewa bai kamata ce ina wata ƙasa ba ana zaɓe a ƙasata, saboda Najeriya ba mu da tsarin da za a tura mu wanda ke diaspora ya yi zaɓe. So sai na ga dacewa ni ma in dawo ƙasata in tabbatar cewa na yi kaɗa ƙuri'ata, vote ina ya counting.
Menene ya assasa wannan ƙuduri naka, kasancewar biyan kuɗin tikiti kaɗai daga London zuwa Najeriya, musamman yadda ka yi ka bi ta Doha ko in ce ta Qatar, sannan ka shigo Najeriya, sannan daga nan Abuja ma misali za ka tafi jihar ka, ka je ka kaɗa ƙuri'a?
Wow, abu biyu ne. Na farko, a halin da Najeriya take ciki yanzu, tana da buƙatar a saita ta, tana da buƙatar shugabanni waɗanda za su azata bisa turba. Mun yi ta yi dai a baya, har yanzu dai ana ta nema. So wanda ke nema bai fidda tsammani. So kuma ƙuri'a ɗaya tana da matuƙar muhimmanci. Misali mu a jihar Sokoto mun ga irin wannan ayar ta yadda a zaɓen da ya gabata gwamna mai ci ya ci zaɓe da ƙuri'a a 350 cikin ƙuri'a kusan fiye da miliyan da aka kaɗa. So a gani na ƙuri'a in duka wanda ke ƙasar waje ya ce ba zai zo ba, to da ƙarshe abin da zai faru shine za a rasa ƙuri'u da yawa, kuma wataƙila ƙuri'un nan su zama su ne determinant na da a ce sun zo sun yi zaɓe, da wataƙila an samu abin da ake so na jagoranci na gari. To amma idan kowa ya zama shi ganin ƙuri'a guda ƙuri'a guda ba zan kashe 100,000 kaza 100,000 kaza in zo in yi zaɓe ba, to da ƙarshe za a tashi zero, kuma daga ƙarshe wataƙila buƙatar ba ta biya ba, saboda ita demokradiyya ai one man one vote ne. Mai ilimi da wanda bai da ilimi in suka kada ƙuri'a, one cancel one, one cancels one. Haka mahaukaci ma in dai yana da kati da wani mai hankali, makwara hankali, in suka kada ƙuri'a shi ma one vote ne cancels one vote. So dan shi yake da kyau duk wanda ke da tunani da sanin makoman Najeriya, in dai har yana da dama ya taho ya jefa ƙuri'a ta. Dan shi na ga cewa ko nawa zan kashe ba asara ba ne yanzu in jefa ƙuri'a ga wanda nake ganin ya dace ya mulki ƙasar nan saboda aza ta bisa turba ta gari. Yadda muke ganin ci gaba a can London, a can UK da ƙasashen ƙetare, nan ma muga Najeriya ta kama hanya haka nan insha Allah.
Anas Muhammad Sani kenan. Hajiya Zainab, zan dawo gare ki. Daga wani lokaci zuwa wani lokaci rumfunan zaɓe za su kasance a buɗe?
Za a buɗe rumfunan zaɓe ne daga ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 2:30 na rana. Amma duk wanda ya zo ya hau kan layi a rumfar zaɓe kafin ƙarfe 2:30, to ko da ƙarfe 2:30 ya wuce, za a ba shi dama a tantance shi a kuma ba shi takardar kaɗa ƙuri'a ya yi zaɓensa.
So zuwa yaushe ne za a fara samun sakamakon wannan zaɓen?
Kamar yadda muka sani, a Najeriya akwai jihohi 36 da babban birnin tarayya. Muna da ƙananan hukumomi 777, akwai gunduma-gunduma na zaɓe 8,809, akwai rumfunan zaɓe 176,846. Wasu daga cikin wa'annan rumfunan zaɓe sai an wuce tsauni, sai an hau tsauni ake tadda su, wasu sai an wuce ruwa da kwale-kwale ake isa, wasu sai an hau mashin, wasu in ma aka hau mashin ɗin, babur kenan, za a je a ma tsaya a yi tafiya da ƙafa kafin a cimma rumfar zaɓen. Saboda haka tattara sakamakon zaɓe ba abu ne mai sauƙi ba, kuma ana tattara shi a mataki-mataki. Akwai matakin rumfar zaɓe, matakin gunduma, matakin ƙaramar hukuma, matakin jiha, haka dai. Saboda haka ba za mu ce ga ranar da sakamakon zaɓe zai fita ba, amma dai mun yi alƙawari wa al'ummar Najeriya cewa zai fita kuma cikin gaggawa, za a yi shi cikin gaggawa.
To akwai hasashen mai yiwuwa za a je zagaye na biyu. Shin wani tanadi kuka yi wa hakan?
Hukumar zaɓe, sanin cewa zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen gwamna akwai matakan da ake dubawa kafin a ayyana mutum ya lashe zaɓen. A matakin gwamna sai mutum yana da mafi rinjayen ƙuri'u, kuma sai yana da kashi 25 na kashi 2 bisa ukun ƙananan hukumomin da ke jihar shi. Matakin shugaban ƙasa sai kana da rinjayen ƙuri'u, sai kana da kashi 25 na 2 bisa ukun jihohin da ke faɗin Najeriya. Sanin wannan ya sa hukumar zaɓe tun da za ta tafi wurin National Assembly in kare kasafin kuɗinta, Ta je musu da wannan batu na watakila za a iya zuwa zagaye na biyu. Kuma majalisa ta amince ta samar mana da duk wani kuɗaɗe da muke buƙata wanda idan har aka tafi zagaye na biyun za mu buƙace shi domin mu yi gudanar da wannan zaɓen. Saboda haka hukumar zaɓe a shirye take tsaf idan har ta kama na aje zagaye na biyun domin a samu wanda ya lashe zaɓen.
Malam Isa Garba, me za ku fi mayar da hankali a kansu a lokacin wannan zaɓe na tabbatar da ingancinsa?
To, su mu da za mu sa ido a kan abin da ya shafi harkar zaɓe, kamar yadda muka sa fara tun daga lokacin da aka fara wato kaɗa ita gangar wannan zaɓe da yake ƙoƙarin gudana, akwai ɓangarori da dama da za mu sa gaba. Misali, dole ne mu duba kamar muna duba yadda ita hukumar zaɓe take shirye-shiryenta, muna la'akari da yadda su jami'an tsaro suke gudanar da wato harkokin tsaro tun abin da ya shafi sa ido da suke a kan su jam'iyyu, da kuma yanzu da aka zo zaɓe wane irin shiri jami'an tsaro suka yi wajen ganin cewa sun tabbatar da cewa sun yi aiki ba tare da nuna wani ɓangare a tsakanin ko bambanci tsakanin su jam'iyyun siyasa ba, da kuma tabbatar da cewa dukkan wato kenan abubuwan da doka ta tanadar da su na ganin cewa an yi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, sannan ya zama cewa ba tare da wani son kai ko wani nuna karkata zuwa ga wani ɓangare na waɗanda suke kokowar a zaɓe su a cikin wannan zaɓe ba. Muna sa ido a wannan. A lokaci guda kuma muna la'akari da su menene ita al'ummar da za ta yi zaɓe ɗin nan take wato kenan lura da shi, menene wato kenan yake fitowa daga gurinta, ko dai ƙumaji da hamasar al'umma ɗin a kan abin da ya shafi wato kenan yunƙurinsu na su fito su yi zaɓe, kuma su yi zaɓen da wane tunani da wane ra'ayi, an ja ra'ayinsu ne da wani mata'i da za a ba su, ko ku a'a tunaninsu ne na su samar da shugabanci na gari a ƙasarsu yasa suke zaɓe. Sannan a lokaci guda kuma, kamar yadda ɗazu nake faɗin cewa mu a nan cibiyar fasahar sadarwa a cikin ɓangaren da muka damu da shi shine cewa muka yi kira zuwa ga su jami'an tsaro da cewa a lokacin da suke zuba ido akan waɗannan harkokin wato kenan zaɓe duka, dole ne a wannan karin ya zama cewa sun sa ido a wato kenan turakun da ake amfani, wato kamfanonin sadarwa musamman na intanet suke amfani da su wajen ganin isar da saƙo, saboda idan aka zo zaɓen nan za a yi amfani ne da sabuwar fasahar sadarwa wajen wato kenan tantance masu kaɗa ƙuri'a da kuma wato kenan aika sakamakon zaɓe daga mazaɓu zuwa ga wato kenan rumbun tattara bayanai na ita.
To Malam Garba, mun gode fa, za mu sake dawowa gare ku. To wannan zaɓen na bana shine zai zama karo na bakwai da Najeriya ke gudanar da zaɓen shugaban ƙasa tun bayan dawowar mulkin demokradiyya a shekarar 1999. A zaɓukan baya, mutane na zaɓen 'yan takara ne bisa yaƙinin da suke da shi na cewa su ne za su magance matsalolinsu. A birnin Maiduguri mun haɗu da wani manomi Shattima Mustapha ɗan shekara 58 wanda yake da yara 22. Matsalar tsaro a shekarun baya ta shafi sana'ar shi ta noma. Yanzu ya ƙudiri aniyar amfani da katin zaɓen shi wajen zaɓen shugaban da zai magance matsalar tsaro da suke fuskanta.
Harkar noma a yankin Arewa maso gabashin Najeriya dai ya samu koma baya matuƙa sakamakon matsala ta tsaro da aka yi fama da shi a yankin. Kamar yadda a wasu lokuta 'yan ta'adda ke kai wa manoma hari a gonakinsu, wanda hakan ke jefa tsoro a zukatan manoma wajen zuwa gonakinsu domin yin aikinsu na noma. Shatima Mustapha manomi ne ɗan shekaru 58 a duniya da yake da mata huɗu da kuma 'ya'ya 22, wanda kuma ya rungumi sana'ar noma tun tasowarsa. Sai dai ya ce ya fuskanci matsala a harkar shi ta noma sakamakon matsala da aka fuskanta na rashin tsaro.
To muna noma ɗin nan da abin nan ya zo ya faru har muka bar ƙauyukanmu, noman babu, ba mu da wata sana'a da za mu yi ta, mun je mun gudu mun yi hijira zuwa Maiduguri, kuma Allah yau ya maido mu zuwa ƙauyukanmu. Kuma mun yi asarar yawa, mun yi na dukiya, ga kuma ba mu samu noman ba, ga kuma ayyukan da muke ciki gaba, wasu ma a ransu ya zo ya faru har babu rai. Kuma gashi na yanzu Allah ya maida mu, mun da muke da rai ɗin Allah ya maida mu ƙauyukanmu. Da Allah ya nuna mana mun zo mun fara noma mu, muna yin shi noma ɗin da hankali hankali yanzu. A yanda muke noma yanzu nan daban ne, komai ya bambanta da da. Da mu muna noma ekoki guda 20, amma yanzu da kyar ne muna noma eka 1 ko 1.5. Yanzu duk wanda yake noma eka 20 wallahi ya koma eka 2 ko kuwa 1.5, bai yi mana ba. Amma dai Allah ya sa kuma mun samu lafiya ɗin, mun gode ga Allah.
Ganin cewa ana gab da yin zaɓe, ya ce a shirye yake da katinsa domin ya zaɓi shugaba na ransa da zai wanke wannan matsala ta tsaro har manoma su samu daman yin noma cikin kwanciyar hankali.
Mu ko gona ko gida ko daji ko ina wallahi muna fita da katinmu na zaɓe, don saboda ko a jeji aka ce mu fito mu yi zaɓe, wallahi muna yawo da shi wannan abun da mu nan. Insha Allah yanzu na shirya zan yi zaɓe shugabana na gari da na gida. Saboda Allah gashi na yanzu haka ma sauran jama'a ma kowa muka ce ko a jeji mu fita da shi wannan katin mu zaɓe. An ce ga zaɓe nan ko a inda kake za mu saya mu yi zaɓe mu. Allah sa mu samu zaɓe mai lafiya. Zan zaɓe shugaba na gari kuma na kasa mu wanda zai ci gaba da harkar noma kuma zai taimaka mana a noman nan insha Allah. Duk wanda ba shi da shi wallahi kamar jaki ne a Najeriya yake. Shugabanninmu mun san sun san talakawa, sun san manomi, sun san zaman lafiya, sun san abin da yake tafiya a Najeriya. Saboda wannan kowa ya fito kwai da kwarkwata mu mu fita mu zaɓe nagari wanda zai taimaka talakawa masu noma.
Har kullum dai al'umma a Najeriya fata suke a magance wannan matsala ta tsaro domin a gudanar da harkoki na yau da kullum cikin lumana. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Hukumar zaɓen Najeriya ta ce a zaɓen bana an samu sabbin masu kaɗa ƙuri'a kimanin miliyan 10 kuma ƙasa. Sorry. Hukumar zaɓen Najeriya ta ce a zaɓen bana an samu sabbin masu kaɗa ƙuri'a kimanin miliyan 10 kuma kashi 84 cikin 100 daga cikinsu matasa ne 'yan ƙasa da shekaru 34. Baraka Bashir a Kano ta zanta da wasu daga cikin waɗanda wannan ne karo na farko da za su yi zaɓen da jin yadda suke ji.
Sunana Abdul Jabbar Sani, ɗan ƙaramar hukumar Fagge ne. Na ji daɗi wannan shekarar ta 2023 zan fara yin zaɓe. Wannan shine zaɓe na na farko da zan fara yi a duniya domin me? Domin cimma manufata akan samun shugaba na gari wanda zai taimake mu, ya taimaki al'ummar mu gaba ɗaya da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Tun da farko dai na taso na yi firamare ɗin da muka yi ma gaba ɗaya ma ko benci babu, a haka muke zama a ƙasa, wata ran tabarman ba ma samu mu zauna a kanta, sai dai mu zauna a ƙasa a haka. Muka zo muka gurgura a haka dai muka yi muka gama, muka shiga sakandare, ita ma muka yi muka gama a haka dai muka daddafa muka shiga makaranta ta gaba. Yanzu ga sai da muka shekara ɗaya ba ma zuwa, an tafi strike. Sai yanzu dai aka samu a hankali aka ɗan koma, yanzu an koma ɗin ma ba wani samun karatu ake sosai ba. To shi sa na ce to yanzu duk tsiya duk yadda za a yi sai na dage na je na yi zaɓe, na zaɓi shugaba na gari wanda zai taimake mu ya taimaki al'umma gaba ɗaya da izinin Ubangiji. Wannan zaɓe na shekara ta 2023 saboda ƙarar ina so Najeriya ta ci gaba kamar yadda nake ganin ƙasashen duniya sun ci gaba sosai. Har yanzu 'yan takarkarinmu suna mana ƙarya da kamfen ɗin za su ba mu ruwa da wuta, amma har yanzu ba ma gani.
Sunana Musa Muktar, kuma ina cike da farin ciki na wannan karo da zan fara yin zaɓe na 2023. Abin da yasa nake so na zaɓe a wannan shekara ta 2023 saboda sai na nemi abin da zan ci, kuma na yi JAMB ma a wannan shekara ban samu damar tafiya makaranta ba saboda kuɗin makaranta ya yi yawa, gaskiyar magana shi yasa. Amma ina so dai bisa sabilillahi gwamnati dai ta taimaka mana da irin abubuwan ta dai na madafun iko irin nata, ta taimaka mana da wannan ɗin makaranta, kuɗin makaranta kowanne a samu a saisaita. Tina na zaɓe kuma na shirya insha Allahu Za mu dangwala jam'iyya mai inganci insha Allah.
Sunana Hadiza Ali Yahaya. Na ji daɗi, wannan shine karona na farko a wannan shekara da zan fara yin zaɓe. Dalilin da zan yi zaɓe, matsalolin da ke faruwa a garinmu Maiduguri. Ina da matsalolin rashin tsaro, ga rashin zaman lafiya, dalilin ne ya sa ma ban gama makaranta na ba. Shi ya sa nake son yin zaɓe domin zaɓi shugaba na gari wanda zai taimake mu har in samu in ƙarasa makaranta na.
Kina da katin zaɓe?
Eh, ina da katin zaɓe. Ga katin zaɓe na.
Sunana Ma'awa Ibrahim Lawan. Wannan shekarar dai na fito yin zaɓe, ban taɓa yi ba sai wannan shekarar. Kuma abin da ya sa na fito yin zaɓen nan saboda a samu shugaba na gari wanda zai tsaya wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa na fito mu zaɓi shugaba na gari wanda zai yi mana komai. Kuma ɗaliban makaranta suna tsoron fitowa zuwa makaranta saboda ka a sace su. Na shirya tsaf saboda in yi zaɓe, in zaɓi shugaba na gari wanda zai taimaki talakawa kuma ya ba su ilimi.
To Malam Isa, bari in zo gare ka. Wani kira za ku yi wa al'umma wanda za su je su kaɗa ƙuri'a?
So babban kiran da za mu yi ga al'umma shine cewa ita hukumar zaɓe ta riga ta gama shirinta, kuma kamar yadda muka ji su ma jami'an tsaro sun gama shirinsu. Kuma dukkan zaɓen nan ba zai gudana ba sai da haɗin kan su al'umma da za su fito su yi zaɓe, kuma wanda don su ne aka yi dukkan tanade-tanaden da aka yi. So babban abu mafi mahimmanci shine tun da yanzu ita hukumar zaɓe ta inganta aikinta, musamman ta zuwa da ita na'urar da za ta tantance su masu kaɗa ƙuri'a ta BVAS, wanda in bata tantance yatsa ba za ta tantance wato kenan ta fuskan mutum a lokaci guda, kuma ya zama cewa ta wato inganta wa adadin mutanen da aka tantance da kuma adadin ƙuri'un da aka kaɗa, ya zama cewa sun ta isar da shi ta hanyar wato kenan na'ura mai ƙwaƙwalwa zuwa ga babban rumbu na ita hukumar zaɓe. Muna buƙatan al'umma ya zama cewa sun bi wannan tsari ɗin cikin kwanciyar hankali da lumana. Yadda hukumar zaɓe ta inganta aikinta abu ne da zai zo da sauƙi idan ita al'umma ɗin ya zama cewa ta bi abin a hankali, kuma an kauce wa dukkan wata hatsaniya da za ta hana mutane yin zaɓe, musamman ta razana su mata da wato kenan sauran masu ƙaramin ƙarfi wajen su fito su yi zaɓe ɗin. Sannan ya zama cewa kamar yadda hukumomin tsaro da ita kanta hukumar zaɓe suka ba da lambobi da za a kira su idan an samu wani ɓangare, ya zama al'umma ta yi ƙoƙarin amfani da wannan a duk lokacin da aka samu wata matsala ta taso a inda suke yin zaɓe, su kuma kauce wa sayar da ƙuri'unsu da 'yan siyasa za su zo su yi ƙoƙarin saya, saboda ya zama cewa wato kenan sun sami su kaɗa musu zaɓe. Musamman ma da yake a cikin sabuwar ita dokar zaɓe bata bari a yi amfani da wayoyin ɗaukan hoto a gurin da za a danƙwala ƙuri'a ba, don gudun masu ɗaukan hoton abin da suka zaɓa don su nuna a biya su kuɗi. To kaga wani abu ne wanda yake cewa su ma ana buƙatar haɗin kan al'umma wajen ganin cewa ba su yi irin wannan ayyuka ba a lokacin zaɓe. Babban buƙata dai shine a tabbatar da zaman lafiya, yin zaɓe mai inganci da kuma ganin cewa ita al'umma ɗin ta fito ta yi abin da ya dace ba tare da an sai da 'yanci ba, ba kuma tare da an tada hayaniya ko wani yamutsi a lokacin da ake wannan zaɓe ba.
To Malam Isa Garba da Hajiya Zainab, muna godiya, barka da kasancewa da mu a cikin shirin.
Masha Allah.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Muna godiya da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na musamman. Sai kuma wani shirin namu dan Allah ya kai mu. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, mu kasance lafiya.